Kafin nan, gargaɗi za mu yi da nasiha zuwa ga malaman appointment, malaman da ba sa tsoron Allah, malaman sharri. Allah ya sa mu dace. At-tahasud bainal ulama, hasada tsakanin malamai. Malaman addinin musulunci suna cewa wai menene hasada? Ta'arifinta, ita hasada ita ce huwa tamanni zawalun ni'ima anil ghayr, shine kai fata ni'iman da Allah madaukakin sarki yayi ma wani, ko da wannan ni'iman ta jarrabawa ce, sai kai fatan Allah madaukakin sarki ya gusar da wannan ni'iman, a fasa kowa ya rasa. Zai yi yiwa ya kasance ni'ima ce ta jarrabawa ta fuskan ilimi, Allah ya masa shahara ne saboda jarrabawa. Dan ita shahara ba ci gaba ba ne, jarrabawa ne. Amma mai hankali ne yake ganewa. Ta yiwa ya koma maganarsa ne ake ji, ita ma jarrabawa ce. Saboda lokacin da Allah ya jarabce ka, ya kasance ɗalibai a makaranta ko a gari ko a anguwa aka ce maganarka ake ji, to wannan ya zama jarrabawa wajenka, musamman akan hidiman addini. Ka sani duk wanda ya bata sanadinka, Allah zai maka tsiye na tashin alkiyama sanadin wannan. Sai dai abin da kai bisa kuskure wannan kuma sai kai ta addu'a Allah ya yafe maka. Ta ma mai hankali yake ganewa. Allah ya sa mu gane. Saboda haka ita hasada sharrinta yana da yawa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake fada a hadisi ingantacce, yake cewa la hasada illa fisnatayn. Ce babu hasada sai akan abubuwa guda biyu. Ita wannan hasada da ake magana ita ce algibta. Ita ce wacce in kai akwai mafita. Shine mutum yayi fatan abin da Allah yayi ma malam wali ya zauna a gare shi wannan li'iman, amma ni ma Allah ya bani nawa. Wannan ya halatta. Shine kazalika idan na karatun Qur'ani ne kai fatan wane ya iya karatun Qur'ani, ya iya kira'a, to irin kira'arsa Allah madaukakin sarki da Allah ya bashi, Allah ya bashi da kira'ansa, ni ma Allah ya bani nawa. To wannan ita sunanta algibta, ba matsala bace. Amma wanda ba ita ba to sharri ne. Ita ce wacce Allah madaukakin sarki yake fada, am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadlihi. Allah ya ce yanzu mutane suna yin hasada wa junansu bisa abin da Allah madaukakin sarki ya bawa wani daga cikinsu na falala. Allah Maɗaukakin sarki shine yake raba wannan falalan ga yadda ya so. Shine kazalika Allah ya ce wa min sharri hasidin idha hasada, da sharri mai hasada idan yayi hasada. To akwai abin da Hausa suke fada, sukan ce ita hasada da ka ganta masifa ce, amma kasonta mafi girma, kaso 80 na hasada, kusan malaman sharri su suka ɗauke ta, su suka ɗauki kason. Kaso 80 na hasada yana hannun malaman sharri ne. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka tahasud bainal ulama, hasada tsakanin malamai wani abu ne wanda zahira ce mazmuma, al'amari ce wacce wani irin al'amari ne wanda yake bayyananne abin zargi, wanda ya bayyana a wajeje daban-daban kuma yana gudana. Tsohon tarihi ne, tsohon tarihi ne. Amma me ke kawo shi? Min hubbin duniya, son duniya, son duniya, war riyasa, da kuma son shugabanci. Kullun rigiman da muke fama da malaman capacity kenan, akan cewa mene? Su rage son duniya, su tsaya akan me? Su tsaya akan abin da Allah madaukakin sarki ya ajiye su. Su jakadan annabi ne. Shi kuma jakadan annabi ba abin da ya hada shi da mene? Da son duniya da duniyanci. Amma idan malami ya zama dan duniya, to ta ina zai iya zama na Allah? Ba zai yiwu ba, ba zai taba yiwa ba. Hubbun riyasa, son shugabanci. A gari ba wanda ya isa idan ba su ba, ba za su taba bari ba, kamar yadda malaman sharri suke faɗa, ba za su taba bari ba. Yawa bai yiwuwa malamin ka ya rufe mu, kai ba ka zo ka rufe mu.
Ba zai yiwu ba. To ka wallahi tallahi kana so kai fada da Allah ne. Wallahi fada kake so ne kai da Allah. Ba wanda ya rufe ka, kai ka rufe kanka. Wa ya hana ka ka koma kan manhajin malamin da ya rufe kan? San duniya, san shugabanci shine abin da Allah ya jarabce ka da shi. To wannan abin da yake kawo shi kenan. Sannan yana cikin dalilai da suka kawo wannan shine mene? Shine tahawidul ilm, tahawid ilmil akharin, raina ilimin wasu. Kai din ba kowa ba ne, kai din ba kowa ba ne, amma ka raina ilimin wani. Raina ilimin wani yana cikin dalilan da suke sa malami ya zamo cikakken mahasadi. Lamba ɗaya, son duniya, son shugabanci, raina ilimin wani. Duk maganar da aka ɗauko sai kan suna magana ba su da ilimi, bai aka koya musu, ba su san komi ba. To kai da ka san komi me kai? To shi ne problem ɗin. Awil munafasa ash-shadida, ko rige-rige mai tsanani, yayi za a yi achievement kafin su wani su taso, ya za mu yi achievement na mene da da'awa. Wanda wallahi da zaran malami bai cire wannan a zuciyarsa ba akan achievement, akan karantar wanda yake shine sai ya sayi mota, sai ya yi gida, sai ya tara mata a gida ba, to wallahi rushewansa ya zo. Wannan baya cikin achievement na mene na da'awa. Achievement din da'awa shine nasara wajen fahimtar da mutane addini, wal aqibatu kuma lil muttaqin, samun ƙarshe mai kyau ka cika da kalmar la ilaha illallah. Wannan shine nasarar da'awa. Baya cikin nasarar da'awa gina babban gida, baya cikin nasarar da'awa sanya manyan riguna, baya cikin nasarar da'awa gina gidan sama, babban makaranta mai hawa uku, mai hawa biyu, baya cikin nasarar da'awa wannan. Wallahi baya ciki. Nasarar da'awarka shine mene? Kayi gaskiya, kayi amana, ka faɗa wa mutane gaskiya ko ba sa so, kuma ƙarshen ka Allah ya taimake ka kai ƙarshe mai kyau. Wannan shine nasarar da'awarka. Shine. To wayannan abubuwan suna cikin abubuwa waɗanda suke jawo matsaloli tsakanin wa? Tsakanin malami ya fita daga malanta na wato ainihin rabbaniyun, sai ya zamo male wato ainihin yana cikin ulama'ud daula, ulama'u appointment. Shikenan ya lalace daga nan. Allah ya kyauta. Saboda haka shi yasa akwai asbabu tahasud, sabubba da suke kawo wannan mummunar hasada da bakin hali. A wayi gari dan uwanka mai karantarwa baka kaunan wani ci gaba da zaka gani a jikinsa, zuciyarka ta mace saboda cututtukan zuciya da Allah madaukakin sarki yake ambaton su a Alkur'ani mai girma kusan guda bakwai ko guda biyar. Bari mu kawo su daga ciki. Allah madaukakin sarki cututtukan zuciya da ya faɗa daga ciki a suratul Baqara a shafi da 2 akwai al-khatmu da al-gishawa. Al-khatmu shine khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Al-gishawa da al-khatmu. Al-khatmu bakin lamba ne wanda Allah yake bere, Dauda ne wanda da stamp wanda Allah yake sanyawa a zuciyar dan adam. Wallahi ba wata gaskiya da zai ganta ba ce sai ya yi fada da ita. Za a sanya wannan akan zuciyarsa. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim da majinsa, wa ala absarihim da maganinsa. Gishawatan akwai wani murfi, shine algishawa. Shi kuma algishawa wani murfi ne wanda Allah madaukakin sarki yake sawa a cikin zuciyar dan adam a matsayin jarabawa. Dan adam ba zai ga gaskiya ya aiki da ita ba. To wannan basifa ce babba. Cuta ta uku akwai alƙasawa. Sun baqasat qulubuhum bi ba'di dhalik fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Ƙeƙashewan zuciya, ƙeƙashewan zuciya ta hanyar da za a wayi gari dutse ma ta fi wannan zuciyar taushi akan hidiman addini. To idan mutum ya samu wannan, ya samu matsala wallahi. Sannan daga ciki musakko ƙasa akwai Alhamiyya. Alhamiyya, ta'assubanci, wani ɗan mazhabin mu ne, wani ɗan ƙungiyar mu ne, saboda haka in baya cikin ƙungiyar mu to duk iliminsa, duk falalansa, duk alherinsa, duk aikinsa, duk ƙoƙarin karantarwansa a banza yake a wajen mu. Saboda me dalili? Shi ba ɗan ƙungiyar mu ba ne. To kuma ba za mu yi ƙungiya ba har abada insha Allah. Yawa. Wannan shine alhamiyya. Akwai arran, kalla barrana ala qulubihim. Arrana ita wani dalma ne, wani ɗigo ne baki wanda idan mutum zuciyarsa ta dafe, Allah madaukakin sarki kan ɗauki wannan abun yana ɗigawa a zuciyarsa duk lokacin da yake tafiya cikin bata, Allah na ƙarawa, yana ƙarawa, har a wayi gari zuciyar da ta zamo baka dilim, ba abin da ke cikin ta sai dai sharri. Kuna masa kallo ne a matsayin mai addini, amma wallahi tallahi kun fi shi alkhairi. Wallahi kun fi shi alkhairi. Idan kana neman sanin ulama'u appointment, ka zauna da wani ɗan siyasa ya baka labarin su. Wallahi na rantse da Allah, da yawan su kai akwai wani bawan Allah da ya taba cewa a garin nan akwai wani gwamna da aka yi ya wuce, ya taba tattaro malamai, ce a tattara masa malaman nan. Dan lokacin zai bar mulki, gwamna ne daga cikin gwamnoni a garin nan, ya ce a tattara masa malaman Bauchi. Ka tattara masa malamai, ya zauna da su. Bayan ya zauna da su, ya ce musu, ya ce ila muku nasiha ne, ya ce nasiha zan muku. Ya ce wallahi, ya ce musu ku koma ku je ku bibiyi al'amuranku. Ya ce wallahi duk abin da kuke yi, abin da kuke yi, wallahi idan kuka mutu akan wannan abu duk wuta da ku tafi. Ɗan siyasa ne. Bayan sun gama tattara su, wallahi ya gaya musu haka. Yawa. Ya ce musu abubuwan da kuke in kuka mutu akan wannan, ya ce duk wuta da ku tafi. Yana raye. Yawa. Kuma su sun san yi haka. Shi ne. To ka gani, a wayi gari ɗan siyasa ne dai lusantar da malami ya zauna da shi na masa nasiha. Ah, ya faru a Gombe, zuwan wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi da suka je wajen wani sanata, bai musu nasiha ba. Nasiha ya musu na ɗa da uba. Su ba za su iya yi masa ba, shi ya musu. Kuma ya faru a Gel, ya faru nasiha Sule Lamido Jigawa ya yi nasiha wa ɗaya daga cikin malaman ƙasar nan. Wallahi nasihan da ya masa ban yi tsammanin akwai wani malami da zai iya tutse shi ya masa ba. Nasiha ya masa, nasiha ta ratsa zuciya. Shi ne. To wannan shi ne abu. Allah ya kyauta.